Wata waƙa ɗin kuma baitinta duka guda biyar ne kacal, amma ta tattare abin da aka gina mazhabar Imam Malik akai. Sittun wa ashir ta ibna alaiha mazhabu Malikin famil ilaiha. Kitabun sunnatu wal ijma'u thum qiyasun istidlalu istishabu dhum maza saddu zara'i'in wal istihanu ma bara'atin asliyatin khulfun yaqa qawlu sahabi mirsalul maslaha kazaka aidan amalul madina tasdiqu ma'sumin wal istiqra'i wal akhdhu bil akhaf zantihai. Sittun wa ashirin, abu 16 in bana alaiha mazhabu Malik. Mazhabin Maliku akan abubuwa 16 take tafiya. Famil ilaiha, ka karkata zuwa gare ta. Abubuwa 16 ne in bana alaiha mazhabu Malik. Kitabun Qur'ani, as-sunnatu sunna, al-ijma'u ijma'i, summa al-qiyasu sannan qiyasi, istidlalun kafa hujja, istishab abotar asali, dumma ka hada da saddu zara'in toshe kafar barna, al-istihsanu kyautatawa, ma'a bara'atin asaliyatin tare da kuɓuta asali, khulfun yaqa saɓani ya faru, qaulus sahabi maganar sahabi, mursal sai mursal sai al-maslaha, kazaka aidan ko al-maslahatul mursala, kazaka aidan haka man amalul madina, abin da mutanen Madina suke kai, tasdiqu ma'sumin gasgata ma'sumi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wal istiqra'i da kuma istiqra'i bin abu a tabbatar cewa bai karo bai ragu ba, wal akhdhu bil akafi da riko da mafi sauƙi, zantihai ya tike daga nan. To za mu sharhin waɗannan insha Allah a gaba. Waɗannan su ne sittin wa ashirin in bana alaiha mazhabu Malik. An gina mazhabu Imam Malik akan abubuwa guda nawa? Guda 16. Kitabun Alqur'ani. Dama muka gina addininka akan Qur'ani ba kai aikin banza. Ko? Shi yasa Alqur'ani shine farko. Mai koyan addini ya fara da Qur'ani. Mai koyan fiqihu ya fara da addini. Mai koyan komai zaka koya ka fara da Alqur'ani mai girma. Shi yasa Alqur'ani Allah ya yi masa wata irin daraja. Na farko shi Qur'ani maganar Allah ne. Ko duk maganar da aka ce maganar Allah ce kai tsaye daga Allah din, ai kaga ba maganar da ta kai ta. Kamar yadda ba kamar Allah, to ba kamar magana Allah. To saboda girman maganar, duk abin da ya raɓe ta sai yayi girma. Saboda girman Alƙur'ani, duk abin da lissafo a gaba za ku ga ya samu girma ne saboda Ƙur'anin. Jibrilu aka ce kai Ƙur'ani, innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda zil arshi makin. Saboda mala'ika Jibrilu duk mala'iku ba kamar sa, fikensa ma guda 600 ne. Kamar ka ce yana da injin gudu guda 600. Kaga Jibrilu yakan je guri kafin kiftawa ido da bismillah, saboda gudun Jibrilu. Daga saman bakwai aka bai sako, sakan guda ya sauka ƙasa, saboda injinsa na tafiyan mala'iku 600 ne. To shi ya kawo Ƙur'ani. Sannan sai ya kawo wa kuma wanda a halittar gaba ɗaya ba kamar sa, na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kaga magana Allah ta hannun Jibrilu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai aka ga kuma a wane wata za a sauke shi. Shi ma sai aka zaɓi watan, sai aka zaɓi Ramadan. Shahar Ramadan allazi unzila fil Qur'an. Shi kadai ne Ramadan watan da sunansa ya fito ƙarara Alƙur'ani. Duk sauran watanni sai dai Allah ya ce iddata ashhurin, salasata ashhurin, menene, isna ashara shaharan. Amma sunan wata kwal da aka kama Alƙur'ani shine Ramadan.
Sannan sai aka zaɓi daren farko da zai fara sauka, Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Sannan birnin da za a saukar da shi ma sai aka zaɓi Makka da Madina. Duk Qur'ani daga Makki sai Madani, Makka da Madina. Da aka sai Makka da Madina suka fi kowane birni a duniya ko da Qur'ani. Sai zamanin Annabi sai fi kowane zamani saboda an saukar da Qur'ani a cikin. Sai al'umma Annabi ta fi kowace al'umma saboda an saukar da Qur'ani a cikinta. Sai masanin Qur'ani ya fi kowa saboda khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Inna Allaha yarfa'u bi hadha al-Qur'ani aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Sai majalisin Qur'ani ya fi kowane majalisi. Sai kuma ceton alkiyama, qira'ul Qur'ana fa yana turum fi al ashabi, ku karanta Qur'ani zai zo yana ceton masu karatu. Sai ahlul Qur'ani hum ahlul lahi wa khassatu, masu Qur'ani su ne na Allah ke bantattu. Sannan a filin alkiyama kujerar masu Qur'ani ma tana cikin mala'iku ma as-safaratil kiramil bara. Sannan an shiga aljanna ma za a ce iqra wa rattil kama kunta turattilu fi dunya. Da Warshi kake ko da Hafsu kake ko da Qalun kake, ka karanta kama kunta turattilu fi dunya. Fa inna akhira manzilatika inda akhir ayatin taqra'a. Shi sa Allah ya ce Qaf wal Qur'anil Majid. Majid, Qur'ani mai girma. Ma'ana idan al'umma ta riƙe shi za ta yi girma. Walaqad atainaka sab'an minal masani wal Qur'anal azim wal Qur'ani dhikr wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik wa innahu latanzilu rabbil alamin wa innahu lakitabun aziz kitabu mubarakun anzalnahu ilayka liyadabbaru ayati. Sai da aka siffanta shi da siffa 55 Alqur'ani. To kaga shi yasa suka ce mazhaban Malik an gina ta kan Alqur'ani. Ma'ana Imam Malik in ya tashi neman hujja yakan fara duba Qur'ani. To shi Qur'ani akhbarun ne wa ahkamun, akwai labarai akwai hukunce-hukunce. To labaran Qur'ani su suka ɗauki kaso 75 na Qur'ani. Kissa Annabi Musa ta mamaye Alqur'ani, kissa Annabi Ibrahim, kissa Annabi Hudu, kissa Annabi Saleh, kissa annabawa guda 25, kissa Qaruna, kissa Fir'auna, kissar abin nan shaiɗan da Annabi Adam, kissar Zulqarnaini, kissa Ashabul Kahfi, kissar abin nan Saba ko kissar Ashabul Kahfi, kissar Luqman da makamantansu. To kissoshi suna da yawa. To sai kuma ahkam, kunce kunce. Su kunce kuncen su kuma biyu ne, yi na yi bari na bari. To su ne ba su da yawa. To a wajen yi na yi bari na bari nan, to nan sai Imam Malik suke nuna gwaninta su. Idan Allah ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun, sai Imam Malik ya ce taka iddar matar da aka saka jini uku ko tsarki uku. Saboda salasatu qur'in, qar'u zai iya ɗaukan jini, qar'u zai iya ɗaukan haida. Sai ce wakila haidun wakila duhurun. To ina sabanin zai bayyana? Kai ne ka saki matarka sai ta yi jini ɗaya baka mai da ita ba, ta yi jini na biyu baka mai da ita ba, sai na uku ya zo. Ta gama ko bata gama ba? Daga zuwan na uku sai ko sai ta gama na ukun ko farkon na ukun ne. Idan da ganin na ukun ta gama idda, kaga da ta fara na uku ta yi nisa. In kuma sai ta yi tsarki daga na ukun, kaga tana ciki jinin na ukun ma za ka iya mai da ita dan bata gama na ukun ba. To a mazhabar da suka ce jini uku ake nufi, to da na uku ya zo magana ta ƙare. In kuma wanda suka ce a sai ta yi tsarki daga na ukun ne, to tana tsakan na ukun ma kana iya mai da ita tunda bata gama na ukun ba. Tana gama na ukun sai in akwai ragowar igiya sai an ɗaura aure, in ba ragowar igiya shikenan. To kaji fa'idar fiqhun Malikiya kenan da Shafi'iya da Hanbaliya da Hanafiya. Hatta tankiha zaujan gairahu, har sai ta auri wani mijin. To sai Abu Hanifa ya ce bazawara kenan tana iya ɗaura ma kanta aure, tunda an ce hatta tankiha, har sai ta auri wani mijin. To sai Abu Hanifa ya ce shi a gurinsa bazawara ba ta buƙatan wali. In ta kawo wani malami ta ce kai akrama kalla Ga mai so na, ɗaura mana aure. Shikenan. Kuma Imam Malik suka ce a wala ta'dhuluhunna hatta yankihina, wala tu'dhulu an yankihina azwajahunna idza taradu bainahum bil ma'ruf. A tuna an ce wala ta'dhuluhunna, ya nuna kenan akwai mai hana ta aure, akwai mai sata. Dan haka da bazawara da budurwa duka ba za su yi aure ba sai da wali. Haka Imam Malik a gurinsa, idan bazawara ta zo ta ce maka ai ba wali na ba ne ya ɗaura min aure, wani na samu akan hanya ya ɗaura min, to aure bai ba. To wannan mazhaba za ta fi mana daɗi a nan ƙasashenmu na Afirka, inda muke zaune guri ɗaya da iyayenmu da kakanninmu da ƴan uwanmu. Amma in ka je Turai, to sai dai a ɗau mazhaba Abu Hanifa kuma. Dan Baturiya za ta zo ba uwa ba uba ba dangin kaya ba na ga. Dama kan hanya aka haife ta aka wurgar da ita. Sai kawai wani ya mata wa'azi, ya mata wa'azi ta musulunta. In ta zo yanzu ina waliyinta? Sai ta zo Islamic Center. Kawai ta zo ta ce na musulunta. Shikenan, shi wannan Imam na Islamic Center ɗin shine zai aurar da ita. Ba buƙatar tun ba ma waliyin. Wata kuma dama iyayenta sun sallame ta. Ta kai shekaru 18, ta kwashe kayanta, ta yi adabo da iyayenta. To shikenan, yanzu ta musulunta. Wata kuma ta musulunta, iyayenta su ce an yi ban kwana. An rabu. Yanzu wata da ta musulunta Amurka, sai aka yi mata taron dangi, aka kira family ɗinta. Su da yake Turawa suna da hankali wasu lokutan, lokacin ko ba su da hankali. Sai aka ce an kore ta daga dangi tun da ta musulunta. Sai babban familin dangi ya ce a'a, a gayyato cin abinci, a gayyato ta. Aka yi taro, duk dangi suka zo. Sai ya ce tashi ki kare kanki, an ce kin musulunta, me musulunci na kika? Ta ce I believe in one God. Sai ce wa yake da matsala a nan? Dan wani I believe in one God. Akwai mai matsala? Aka ce babu. Ta ce to me na biyu? Ta ce I pray daily time, five time a day. Sai ce pray five time. Ce do you pray five time? Ce yes. Ce waye a cikin ku yake pray five time a day? Suka ce babu. Ya ce to ke akwai mai matsala dan mutum yayi addu'a sau biyar kullum? Aka ce babu. Ce to sai me? Ta ce I cover my face, my hair, my kaza. Dan ta rufe gashin ta, me wa yake da matsala ana aka rufe gashin ta? Sai ce kawai you are free to do what you want. Kaga ba kaka ce kenan taro ya watse, ta yi ta je ta yi addinin ta, shikenan. To kaga da nan ne sai a je a ta rigima, a tafi kotu, a kaza, a kaza, a kaza. Wa wanda ya ce min yarsa tana sa hijabi, sai sa ta a wata makaranta primary school. Sai yara suka dinga cewa kansa gare ki, shi yasa kike rufe kanki. Suka dame ta, da an ganta suke ga mai kansa, ga mai kansa. To su kuma sai ta zo ta gaya wa babanta cewa ana damunta a makaranta, tana da kansa. To amma headmaster makarantar ta ce ranar da za a yi assembly za ki fito gaban assembly ki kare kanki. Ki gaya wa yara dalilin da yasa kike rufe kanki, in sun gamsu shikenan sai su daina miki dariya. Sai uban ya ce to yanzu ranar assembly nan ni me zan ce wa ‘yata ta faɗa a gurin? In ta ce addini ne, wani ma yana iya ɗurawa addinin a shari'a. To me zai ce? Yace kawai sai wani tunani ya faɗo masa, a'a to ai Mary da Turawa suke girmamawa, ai tana da hijab. Sai kawai je siyo mata hoton Mary. Sai ce ki sa a cikin jakakki. Yace da an zo assembly kawai ki fito da hoton nan. Ki ɗaga ki ce who is this? Wace ce wannan? Za ce Mary, Mary. Ki ce to ina yin style ne irin na Mary. Ba aya ba hadisi. Shike na aka zo da ita gaban yara, aka ce za a ƙure ta. Ga su yara tambayoyi. Tun ƙanƙanin yaro yana ƙanƙani ga an koya masa fitsara da tambayoyi, ta maka tambaya ubansa ya ta za ya ta maka haka da you know you are man, now you man. Saboda haka aka to ke yarinya kan ga yaran nan duk sun damu, suna ga ke kaɗai ce kike rufe fuskar ki, to kuma gashi an tara yara, ki musu bayani. Sai yarinya ta ɗauko takarta, sai ta kawai aka ga ta ɗauko hoto, sai ta yi haka. Waye wannan? Ce Mary ce. Ta ce to style ɗin Mary nake yi. Ta ce ba mai style ɗin Mary a gurin. Shikenan an wuce gurin. Sai ka koya yaro zaka'i da dabara da sauransu. To shi sa kitab da sunna, kitab ɗin shine madogaran malaman mazhabobi. Shi yasa an kaga malami ya faɗi magana, kakkai saurin ƙaryatawa ko kai saurin korewa, nemi dalilinsa.
Sai kaga yayi istinbadi yayi a cikin Alkur'ani, ya dogara da wani nassi ko wata kalma ko wani harafi ko wata jimla. Saboda akwai abubuwa guda 13 da malamai suke amfani da shi Alkur'anin nan. Akwai am, akwai khas, akwai mujmal, akwai muqayyad, akwai nas, akwai zahir, akwai mu'awwal, akwai mafhum, akwai mantuq, akwai amru, akwai nahyu. To shi ma mantuq din da mafhum din, mafhumin shi ma 11 ne. Akwai sif, washtarid, allil, wa laqab, thuniya, wa ad, zarfain, hasar, agaya. Akwai mafhumul adad. Idan shari'a ta ce uku, kaga huɗu bai shiga ba, kuma biyu ya fita. Dan shari'a ta ce kai raka'a huɗu, kaga ta faɗi adadi. Kenan in kai uku ba ta yi ba, in kai biyar ba ta yi ba. Shi da mafhumul adad. Mafhumul sifa, an ce a zakka a fitar da bintu labunin, sai ka fitar da ƙasa da bintu labunin, kaga ba ta yi ba. Sai an gaya maka irin wacce ake so. Shi ne sif washtarid, sharaɗi, sharaɗi in ya zo ka bashi. Me mafhumul mukhalafa? In bai zo ba, shine sharɗai. Suniya mafhumin istisna'i, la ilaha illallah. Kenan yanzu ba abin bauta sai Allah. Amma da an ce la ilaha, to kaka bauta kowa, har Allah ma kaka bauta masa. Amma tun aka ce illallah, to an cire Allah. Kenan duk wani abin bauta ka zubar da shi, sai Allah kaɗai. Shine ma'anar nafiyu da isbatu. Da an ce la ilaha, la ilaha, la ilaha, to ba abin bauta kenan kwata, har kowa ma, har Allah ma ba abin bauta. Amma sai aka ce to an kora bauta kowa, amma an cire ta Allah, shi kaɗai ne za a bauta, amma ragowar duk ka share su. To shine abin da ya ce. To mazhab Imam Malik alkitabu. To sai mu tsaya nan. Kitabun. Daga cikin maƙotan wannan masallacin, Alhaji Salisu, Allah ya masa rasuwa jiya, a yi masa addu'a da fatan Allah ya masa rahama. To Allah ya yi wa Alhaji Salisu, maƙocin wannan masallaci, rasuwa. Muna addu'an Allah ya ji kan Alhaji Salisu, Allah ya yafe masa, Allah kuma ya albarkaci, Allah ya albarkaci bayansa. To muna tsakar abin nan, na ga bakinmu na Lagos sun shigo, Alhaji Sani da abokinsa sun shigo, shi kuma a kai da ba fiye ganin da su. Allahu akbar. Daga can kwata na kato? Allahu akbar. Nan ne gidanku? Ka ga mun kace a kulkula akwai gidanku. To ɓangaren baban kafa. Duka ƙofa mai. Ka gani? Shi yasa an kaga mutum a Kwatano ko ka gan shi a Ghana ko a Benin ko a Togo, sai ce maka ai shi dan gabari ne ko dan kaza ne, saboda can iyayenmu wajen tafiya neman goro da wajen sana'o'i nan duk suka tafi. Wannan hanya duk muna ta tafiya nan har mu je Abrikos, za mu ta ganin zango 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 zango. To in kowa yana baka tarihinsa sai ka ji duk mutanen nan ne, saboda mutanen ma Allah ya musu neman kuɗi. Ko wani Alaji abin mai Sunna TV, shi ma yanzu ya zo, asalin garin su nan ne Dawakin Kudu. Yanzu ya zo zai mana wata sabuwar tasha ma a nan ta Sunna TV a nan Kano. Bangaren babarsa shi ma nan ne. Eh, Nijar. Kun gani? To, kun gani. Saboda haka kun gansu, wannan Alhaji Sani Lagos yake, babban ɗan kasuwa ne a Lagos, kuma Alhaji babban ɗan kasuwa ne a Kwatano. Kuma gashi kan an yi rasuwa cin Kano, saboda zumunta sun tashi kuma sun zo. Saboda haka Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, kuma Allah ya mai da ku gida lafiya an tashi. To shi kuma Alhaji Yusuf Fantiya wanda ya gina wannan masallaci yau shekara, na fara karatu a masallacin nan 2000 ina jin an 4 ne ko 2001, 2001. Ina yin karatun Muwaɗɗa ranar Talata, Malam Ja'far yana yin Umdatul Ahkam ranar Laraba. Ko Alhamis ne ko Laraba? Laraba. Haka muka fara. To lokacin aka zo aka yi karan batta. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha